Saduwa da ku a cikin wannan shiri na Zance Mafi Daɗi. Idan masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu, wancan satin muna tattaunawa ne akan ruwa, wanda lokaci bai bamu dama mun ƙarasa ba. Wannan satin insha Allahu malam ya shigo, za mu ci gaba. Malam, barka da shigowa.
To barka. Alhamdulillah.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kan ruwa za mu ci gaba ne malam, ko kuma za cikin wani maudu'in?
Ai mu gintse ta haka. Eh, mu gintse dan lamarin babba ne.
To na'am.
Eh, lamarin babba ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, a cikin wannan shiri na Zance Mafi Daɗi, yana daga cikin hanyoyi da muke bi muke ɗaukowa maganganun Alƙur'ani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama domin mu gudu tare mu tsira tare kuma mu je mu shiga aljanna tare da yardar Allah, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce inna wa'adallahi haqqun.
Na'am.
Lalle wa'adin Allah haka yake, tabbas ne. Sai ya ja hankalinmu cewa fala ta gurrannakumul hayatud duniya, kada duniya ta zama ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi al-garur, kada kuma algaruru shine shaiɗan ya ruɗar da ku dangane da Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
To hanyoyin da shaiɗan ke bi don ya samu nasara a kanmu shine Allah ya bayyana mana da su, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana da su, maluma suka yi fashin baki cikin hanyoyin da za mu bi domin mu nemi yadda a gun Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara akan wannan babban maƙiyinmu da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce da shi inna shaidana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shaiɗan a gare mu magauci ne, maƙiyi ne, kuma mu lalle mu riƙe shi a babban maƙiyi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hanyoyi su ne muke kawo su. Magana da muka yi a mako da ta wuce dangane da rowa, za mu gintse dangane da wannan, amma lamarin shi ma na da faɗin gaske ƙwarai da gaske, tunda kaga Allah yana cewa wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi.
Na'am.
Duk wanda ya rowa, ba wa kowa ya rowa ba fa, kansa ya rowa.
Na'am.
Kuma rowar hawa hawa, kaga mutum ya yi wa kansa rowa, ya ba wai yawa wani dan uwansa ba ma, ya wa kansa rowa.
Na'am. Na'am.
Musamman kamar yadda manzo Allah yake cewa al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi.
Na'am.
Wato wanda marowaci ne makura, wanda duk aka ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kima da gas bai ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wannan shine wato ya fi zumbuli ma wannan ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yana daga cikin hanyoyi da za mu ƙara ɗorawa a yau shine girman kai da ruɗi.
Na'am.
Wato girman kai da ruɗi yana daga cikin hanyoyin da shaiɗan ke samun nasara a kanmu.
Na'am.
Bahaushe ma ya ce girman kai rawanin tsiya.
Na'am. Na'am.
Yawwa, amma ƙanƙan da kai to shi ne na bayan Allah.
Na'am.
An ce inna tawadu'a min kisali muttaqi.
Na'am.
Ita shi wato ƙanƙan da kanka da za ka yi wa Allah, ka rinƙa yi wa bayan Allah, to wannan kisali muttaqi wa bihi taqi ila al ma'ali yartaqi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato mai tsoron Allah da wannan ne in yi riko sai ya ɗaukaka sama.
Na'am.
Duk mai tsoron Allah in yi riko da ƙanƙan da kai, to shikenan. Wa ma tawadu lillahi illa rafa'ahu Allah.
Na'am.
Ba wanda zai kankan da kansa dan waye kankan da kai, ba fa mai dukiya ka kankan da kai akan shi ba, ba wani dan ka samu kami ka kankan da kai akan sa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, ba wani basarake ba, ba wani shugaban kasa ba, ka yi kankan da kanka saboda Allah.
Na'am.
To da ka yi kankan da kanka saboda Allah, to Allah zai kuma daga alƙadarinka.
Na'am.
Da haka inna tawadu min kisali muttaqi ɗabi'a ce ta bayan Allah masu tsoron Allah.
Na'am.
Kuma yana daga cikin abun mamaki, wa min al-ajaibi ujibu man huwa jahilun.
Na'am.
Ba abun mamaki ka ga wanda yake jahili ne fi halihi a huwa sa'idu am shaqi, a halin da yake wato tafiya, shin dan aljanna ne ko dan wuta ne?
Na'am.
Amma gashi kuma yana girman kai.
Na'am.
Kaifa yuktamu ruhuhu, yaya za a cika masa, zai samu cika yawmat tawa, ran da za a rabu da duniya.
Na'am.
Za a ɗauke ta sama ne a tafi da ita can fil illiyin, ko za a kai ta ƙasa ne?
Can ƙasa. Na'am.
Wa min to wannan kaga abin mamaki ne ƙwarai da gaske. Ga jahili bai san in an ɗauki ransa ba ya za a yi kai shi.
Ina za a kai, sama ne ko ƙasa? Na'am.
Sai aka ce alkibriya li rabbina sifatun bihi makhsusatun fajtani biha wattaqi.
Na'am. Na'am.
Shi wannan girman na Allah ne, kuma ya keɓance shi shi kadai, bai ba kowa ba.
Na'am. Na'am.
Akwai sifofin da Allah yake ba bayansa, amma shi girman kai na Allah ne.
Na'am.
Da haka yake cewa alkibriya uridai, Al'izzu izari, alkibriya uridai.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Shi izzu jin isa to na gyautan Allah ne yake ɗaurawa.
Na'am.
Kuma kibir ɗin mayafin Allah ne yake yafawa.
Na'am.
Duk wanda ya ɗauki gyautan himaci zai ɗaura ko ya ɗauki mayafin zai yafa, to Allah ya ce sai na karya kashin bayansa.
Na'am.
In ji Allah fa da kansa wannan cikin hadisul qudsi.
Tunda aro wata siffa ta Allah. Na'am.
Yawwa, ya ɗauki sifa ta Allah. To kuma Allah ya keɓance ta ne, da haka aka ce sifatun bihi makhsusatun fajtaniha wattaqi.
Na'am, na'am. Na'am.
Allah ya keɓance ta, shi kaɗai ne yake da wannan.
Na'am.
To da haka yana daga cikin babban hanyar shigar shedan cikin jikin ɗan adam wannan girman kai. Ina daga cikin adda'ul udal, wato suna cewa adda'ul udal cuta mai wahalar magani. Cuta mai wahalar amma akwai maganinta.
Na'am.
Ai yanzu kaman girman kai, kaman hasada, kaman jiji da kai, duk akwai maganinsu.
Duk akwai maganinsu ma.
Akwai maganinsu.
Na'am, na'am.
To amma in shi girman kai yana daga cikin cuta mai wahalar magani.
Saboda malam yanzu misali mutum ne za ka ga 'yan ƙasansa su ta tunzura shi.
Yawwa. To.
Allah wane kai ne, wane kai ne, wane to wannan shi kansa yana sa mutum ya daina girman kai.
To sai hau sama. Eh, yana gaskiya za mu zo wannan ma akwai wannan wato yabo kenan.
Na'am.
Yana daga cikin hanyar shaɗan.
Na'am, na'am.
In Allah ya yarda mun gama wannan wataƙila mu hau kansa.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Wato yabo da ake shi kuma almadahu da mutum zai ji daɗi. To shi ma akwai hanyar da shaɗan zai zo ya shiga ta jikinka tana.
Na'am.
Yanzu kaga wannan girman kai ai shi ne ya saukar daga shaiɗan daga cikin aljanna ya zo da shi ƙasa.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba? Ba girman kai ba ne?
Na'am. Girman kai ne malam.
Ba ce ana khairu minhu ya fi shi ba?
Na'am.
Ana khairu min khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin.
Na'am, na'am.
Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake neman tsari daga girman kai.
Na'am, na'am.
To in har manzon Allah zai nemi tsari daga girman kai, to mu kuma ba mu nemi tsari daga girman kai ba.
Na'am, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da haka shi kibir shi na daga cikin hanya da shaiɗan yake shiga jikin ɗan adam.
Na'am.
Shi kuma ba wai mutum ya dinga jin ya sa riga mai kyau ko ya hau mota mai kyau ko ya sa agogo mai kyau ko ya abu, a'a, ba nan ba ne.
Na'am. Ba nan ba ne.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai shigar da mutumin da a zuciyarsa ba zai shigar da shi aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka tsorata, sai suka firgita. Sai ce ai ɗayan mu zai so a ce yana da riga mai kyau, takalminsa mai kyau, hularsa mai kyau, agogonsa mai kyau.
Mai kyau, hula mai kyau. Na'am. Na'am.
Ko kuwa?
Na'am.
Annabi ya ce ina, ai ba wannan ba ne girman kai, abu biyu ne girman kai.
Ba nan ba. Na'am.
To wani abu guda biyun da ni da kai kowa sai je ya auna.
Na'am.
Barko sai manzo Allah da kansa ya fassara sai ya ce batarul haqqi wa gamtun nas.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Shine girman kai, batarul haqqi wa gamtun nas, wato kawar da gaskiya.
Okay. Na'am.
Kawar da gaskiya, ka rena kuma wanda ya gaya ma gaskiya.
A gaya ma gaskiya ka ƙi amfani da ita.
Yawwa, a ce wani abin nan fa to ya tun abin nan ya muke, yaushe ma ka taso haka za ka iya gama, yaushe ma kake a fagen kaza kaza, yaushe wai wane ne bai zai gaya min kaza, wai wane ne kaza kaza.
Ba daidai ba ne. Na'am, na'am.
To wani girman ka ya shiga.
Kaza kaza. Shi kansa girman kai ne.
To sai mutum ya ga shin yana da shi ko ba shi da shi.
Na'am, na'am.
Wanda in akwai irin wannan ƙwayar zarra a zuciya to aljanna kuma an la da kullu jannati man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr.
An haramta wa mutum. Wal billah. Na'am.
To wannan shine kuma gamtun nas, rena mutane.
Na'am.
Ka taho kana rena mutane.
Ina kallon kowa a banza.
Ko sallama ma wani ba zai yi mutane ba saboda jin isa, saboda yana rena alƙadarinsu, ko sun masa sallama ma ba zai amsa ba.
Ba zai amsa ba.
Eh, to wannan rena mutane bayan Allah to shi ma girman kai ne in ji manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan abubuwa guda biyu su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara da kansa cewa su ne girman kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, na ga ana ɗaga mana dan kar lokaci mu shiga dan yana faɗin magana.
To malam Allah saka da alkhairi. Eh, kan mu shiga wani fagen sai wani satin kaga sai mu ci gaba.
Yawwa, eh, to ƙwarai da gaske. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Na'am. Na'am, Allah saka da alkhairi. Malam sai ayi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
Amin, amin. To ƴan uwa masu kallo saurari, Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka mana da alkhairi.
Na'am.
Allah ya sa mana cikin mizanin mu alkhairi, Allah ya tabbatar da mu akan daidai da kuma aikata daidai. Ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To malam Allah saka da alkhairi.
To Allah saka ma Sadiq, alhamdulillah, masha Allah.
Sauka gida lafiya. To masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci, insha Allahu za mu dakata a nan a cikin wannan shiri na Zance Mafi Daɗi. In Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora tare da malam kafin shirin karin kumallo ya ci gaba.